Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ba su da yawa a wajen iyayensu, daga shi sai ƙanwarsa wadda yake matuƙar so da ƙauna. Mahaifinsu ya mutu, yanzu sai mahaifiyarsu, shi ma ba shi da wasu tarin 'ya'ya. Yaransa uku ne, Benjamin shi ne na farko, sai Nala da Kara waɗanda suka kasance 'yan biyu ne. Fasto Matthew yana matuƙar son yaransa, shi ya sa ya yi ƙoƙarin ɗora su a kan turbar da yake bi. Ya kuma samu nasara a kan tilon ɗan nasa, don a halayyarsa kaɗan ya bari. Haka Madam Rebecca ma kusan halinsu ɗaya da mijinta. Sai dai ita tana da yawan faɗa, haka kuma tana son Benja sosai kamar ranta. Nala da Kara suna tare da kakarsu, duk da cewa ba wani nisa ne tsakaninsu da gidan nasu ba. Kyawawan gaske ne, don Rebecca idan ba sani kai ba za ka iya saka ta a sahun Larabawa. Fara ce tas mai manyan idanu, saɓanin Matthew da yake wankan tarwaɗa. Sai dai shi ma ba a baya ba, don har kama suke da juna. Benja kamar mamansa ya yo, sai dai kalar fatar babansa ce da shi, kalar da take da tsada a cikin mutane. Benja ya yi karatunsa na barista, wanda yanzu haka yana aiki da babbar kotun da take garin na Lagos. Benja mutum ne mai matuƙar tsantseni a kan duk wani abu da ya shafe shi. Bai cika son hayaniya ba, sannan ba ko da yaushe ne za ka same shi yana magana ba. Ko maganar aka yi masa sai ya ga dama zai amsa, ba kuma wai don wulaƙanci ba, sai don kawai maganar da take mishi wahala, kuma bai saba da ita ba. Ba ya harkar mata don ba sa gaban shi. Da akwai 'yan matan da suke son shi da yawa, amma ba su samu fuskar tunkararsa ba. Ko sun tunkare shi ba sa samun kallon mutunci, balle ya nuna ya san da su. Rayuwar Benja ba don saɓanin addini ba, sai na ce rayuwa ce ta burgewa da sha'awa. Abokansa biyu ne, ɗan uwansa James, sai kuma ɗaya da ya kasance musulmi, likita ne, mai suna Dr. Hisham. Su kaɗai ne aminan bayan tafiyar James karatu ne, sai ya kasance ba shi da wani aboki sai Dr. Hisham, wanda suka yi shaƙuwar da har iyayensu duk tsantseninsu a kan mu'amala da musulmai sai da suka ba da goyon baya a kan abotarsu. Don sun riga sun yarda da yadda Benja yake son addininsa, sun san babu abin da zai ja hankalinsa a kan wani musulmi, balle har ya canza masa ra'ayi. Sai ma su da suke tunanin wata rana shi Dr. Hisham ɗin zai iya karɓar addinin. Hakan ne ya sa ba su damu da wannan ƙullin abotar ba. Haka ta ɓangaren uban gayyar Benja ba ya jin wani abu makamancin haka, don yana jin ƙololuwar ƙauna a kan addininsa. Har ya gama wayar yana sauraron shi, amma ba za ka taɓa gane cewa hankalin shi yana kan wayar da Dr. Hisham yake ba. Barista Benja duk da cewa Dr. Hisham amininsa ne na rai, amma hakan bai sa shi yana yawan shiga cikin al'amarinsa da ya fuskanci ba ya son a sani ba. Amma haka nan ya ji bai yarda da shirinsa a kan wannan abun da ya ji kamar babu gaskiya a cikinsa ba. Haka nan yake jin al'amarin kamar dai yana ɗan zarguwa da shi. Har zai yi magana sai kuma ya fasa, kowane irin tunani ya oho. Ci gaba ya da danna laptop ɗinsa ba tare da ya tanka wa Dr. Hisham ba. Miƙewa Dr. Hisham ɗin ya yi yana cewa, Benja, ni zan koma asibiti saboda akwai tiyatar da nake da ita ƙarfe 3. Idan na fito zan kira ka. Jinjina kanshi kawai ya yi ba tare da ya tanka shi ba. Tsaki Dr. Hisham ya yi yana ƙoƙarin ficewa daga ofis ɗin. Ya ce, a yi mutum kamar kurma, bakinka ko ɗoyi ba ya yi saboda tsabar shiru. Yana jin sa ya fita yana mitar da ya riga ya saba da ita. Asalin Malam Suleiman Bafulatanin Jalingo ne, a nan aka haifi mahaifansu. Ba su da wani yawa a danginsu, amma mahaifinsu yana da yara babu laifi. Saboda matan shi biyu, Malam Suleiman shi ne kusan na ƙarshe a cikin 'yan uwansa. Kuma shi ne ya fita zakka a cikinsu saboda shi kaɗai ne ya yi karatun boko. Kuma wannan dalilin ne ya sa zaman Jalingo ya gundure shi. 'Yar uwarsa aka aura masa mai suna Maryam, bayan auren ne ya ɗauki matarshi suka yi ƙaura zuwa Kano.
Ba su fi shekara ɗaya a Kano ba suka kuma komawa Kaduna saboda yanayin aikinsa da yake samun sauyin gurin aiki. Yana zuwa gida akai-akai har ya zamana iyayen sun rasu, sai kuma 'yan uwa, wanda hakan bai sa ya yada 'yan uwansa ba duk da cewa su biyu ne kawai suke ɗaki ɗaya da 'yar uwarsa Kulsumu. Daga nan zaman ya dawo Lagos wanda suna zuwa rabo ya fara zuwa. Auwal aka fara haifa kafin Abubakar ya biyo baya, sai kuma Usman da Yusuf. Daga nan aka samu Halima, daga nan ba su kuma haihuwa ba. Malam Suleiman bai bar duniya ba har sai da ya ga jikokinsa daga dukkanin 'ya'yansa. Alhaji Auwal Dadin Sama kenan, matarsa ɗaya Safiya, ita ce suke kira Mama. Yaransa uku, Alƙasim da Aisha wadda suke kira da Nawwara, sai kuma Suleiman. Abubakar wanda suke kira da Abban ƙasa, matar shi ɗaya da yara biyu, duka mata, Kulsum da Zulfa. Sai Usman da suke kira Abban tsakiya. Matan shi biyu, Saratu wadda ta kasance ita ma 'yar uwarsa ce daga Jalingo. Malam Suleiman ya auro masa. Daga nan ya ce ya fito da wadda yake so, bayan shekara ɗaya ya aura masa. Nadiya ita ce wadda ya auro wadda suke kira da Ummi. Ba ta taɓa haihuwa ba. Saratu kuwa Ammi 'ya'yanta uku, Sha'aban, Fatima sai Aliyu. Yusuf shi ne mai Khadija wato Dada. 'Ya'yansu biyar, Batul ce babba, an yi aurenta da Yaya Alkasim. Sai Muhammad da Karima sai Muhsin. Maryam wato Farin mai suna Yadikko kenan. Gwaggonsu Halima kuma a can Jalingo ta yi aure, ɗan uwanta Malam Suleiman ya aura mata, a cewarsa idan ya yi haɗin sai zumuncinsa da 'yan uwansa ya fi ƙarfi. 'Ya'yanta huɗu ita ma, biyu maza biyu mata. Salma ce sa'ar Farin kuma ƙawarta. A cikin 'yan matan gidan su takwas, Nawwara da Batul da Fatima kawai aka aurar. Sai kuma Kulsum da Zulfa da suke makaranta, da zarar kuma sun dawo duk za a yi bikinsu. A yanzun Gwaggo Kulsum ƙanwar Malam Suleiman tana nan da ranta a can Jalingo, kuma ɗanta Gwaggo Halima take aure. Sannan kuma Kawu Jauro shi ma yaya ne ga Malam Suleiman, shi ma yana nan da ransa, da sauran 'yan uwansa da suke uba ɗaya. Zuri'ar kaf tana Jalingo, hakan ya sa kodayaushe suna hanyar Jalingo. Hatta da yaran kaf ɗinsu babu wanda bai yi wa Jalingo farin sani ba. Kai ko Farin da ta kasance autar gidan gaba ɗaya ta san kaf ahalinta na Jalingo. Saboda suna zuwa akai-akai, haka kuma su ma na Jalingon duk da ba kasafai suke zuwa ba, sai sabga. Tunda wuri ne mai nisa, suna da matuƙar zumunci tare da alfahari da junansu da kuma jiharsu Jalingo. Don nan ne tushensu, da nan suke taƙama, wannan kenan. Kasancewar Ummi ba ta taɓa haihuwa ba ya sa Abbu ya ɗauki Farin tun tana ƙaramar da ba ta fice shekara 5 ba, ya danƙa wa Ummi saboda tausayinta da suke ji. Duk da yawan so da ƙaunar da ke tsakanin Dada da autarta Farin, amma hakan bai sa ta hana Farin Ummi ba. Ummi ta ji daɗin wannan karamci da suka yi mata, don haka ta karɓi Farin cikin farin ciki da nuna mata tsantsar ƙauna a gaban ɗaukacin mutanen gidan. Farin yarinya ce wadda ta tashi cikin soyayyar 'yan uwa da iyaye, ga kuma kakarta, kai har ma da Inna Kulsum da ke can Jalingo. Hakan ne ya sa take shuka tsiyarta da kuma taɓara son ranta. Tana da tsiwa amma tana da sanyi, shi ya sa ba ka gane masifarta. Tana da tsokana amma akwai tsoro kamar farar kura, ba wuya ka razana ta. Tun bayan komawarta ɓangaren Ummi da wasu 'yan shekarun da ba su wuce 5 ba, Abban tsakiya ya kwanta wani irin ciwo mai matuƙar zafi wanda har ta kai shi ga kwanciya ƙas. Nan aka shiga magani da neman taimako, amma babu wani ci gaba. Dr. Hisham shi ne likitansu na gidan, kuma Abban tsakiya ne da kansa ya kawo Dr. Hisham a matsayin family doctor. Ummi ce ta danganta lamarin cutar tashi da mutan ɓoye. Hakan ya sa gaba ɗaya aka juya kan neman maganin wannan ɓangaren. Sai kuma Dr. Hisham da ke duba shi akai-akai. Da manyan alluran da ya fara yi masa, a cewarsa su ne za su taimaka wajen warware jijiyoyin jikinsa da suka daskare, don haka duk sanda mutan ɓoyen suka sake shi, zai tashi ne kai tsaye da taimakon waɗannan alluran.
Faharin wata irin baiwa Allah Ubangiji ya ba ta, tana da matuƙar saurin fahimtar abu. Shi ya sa ko a makaranta take da wani irin ƙoƙari na ban mamaki. Dalili kenan da a cikin ƙananun shekarunta ta fara fuskantar cewa lallai fa akwai lauje cikin naɗi a kan allurar da ake yi wa Abban Tsakiya. Hakan ne ya sa ta yi matuƙar sa ido har sai da ta gano cewa akwai wani abu da Ummi take son aikatawa bayan wannan da take tunanin ta aikata a kan Abban Tsakiya. A hankali Farin ta fara bankaɗo wasu sirrika game da halayyar uwar goyonta, wanda kuma a sannu a hankali ta yi nisa a kan gano manyan sirrikan da take ɓoyewa. Farin ba ta kai ga wannan gacin ba Ummi ta gano ta. Take ta fara fuskantar matsala daga gurin Ummin, wanda hakan ya sa Farin ta kuma gaskata tunaninta da kaifaffiyar ƙwaƙwalwarta take zano mata. Saboda mugun kalamai da Ummi ta fara amfani da su gurin razana ƙaramar ƙwaƙwalwar Farin, gami da son birkita tunaninta. Sai dai kuma duk da yawan tsoro na Farin, hakan bai sa ta ji za ta saurara daga barin Ummi ta ci gaba da aikata munanan halayenta a kan ahalinta ba. Zuciyar Farin da tunaninta gaba ɗaya sun tafi ne a kan son gano wace ce Ummi da kuma manufarta da abin da take ƙullawa ita da makirin likita maci amana. Duk da cewa Farin yarinya ce, amma ta yi matuƙar zurfafa tunaninta a kan hanyar da za ta bi don fallasa Ummi, wanda kuma tunaninta ya ba ta tabbacin cewa babu mai yarda da ita kai tsaye ba tare da ta ba da hujja mai ƙarfi a kan Ummin ba. Kuma a yanzun dai ba ta da shaida ko guda, don haka dole ta yi tunanin mafita. Adda Kulsum ce kawai ta faɗo mata, ita kaɗai ce za ta iya taimaka mata. Addanta Kulsum ita ce best friend kuma 'yar uwa mafi soyuwa a ranta. Duk cikin yayunta babu macen da ta ɗauki sangarta da shagwaɓarta kamar Adda Kulsum. Ita kaɗai ke tsayawa ta natsu ta saurari Farin. Ba ta gajiya da kowane irin shirme da za ta kai mata. Tana ƙaunar Farin tamkar ita ce suka fito ciki ɗaya, ba Zulfa ba. Wannan tunanin da Farin ta yi shi ya sa ta ƙara ɗokanta da dawowar su Adda Kulsum ɗin zuwa gida. A cikin yanayin ne Ummi ta yi tafiya zuwa garinsu. Hakan ne ya sa Farin ta tattara ta koma ɓangaren Ya Dikko. Duk wata walwalarta sai ta dawo, gaba ɗaya ta manta da wata rayuwar Ummi. Dawowar Ummin ne ya dawo mata da komai, har asalinta da rayuwar da take kai a halin yanzu. Wannan shi ne asalin da Barista Benja. Washegari Farin kasa fitowa ta yi, tana ɗaki tana ƙullawa da saƙawa, da ƙirga adadin kwanakin da ya rage su Adda Kulsum su dawo. Shigowar Ummi ɗakin shi ne ya katse mata tunaninta. Murmushi Ummin ta yi kana ta ce, zama a ɗaki ba shi zai yi miki ba. Ba zan hana ki yawo a cikin gidan nan ba saboda na gaya miki ba gargaɗi nake miki ba. Kiyayewarki tamkar kiyaye lafiyarki da mummunan ƙaddararki ne. Don haka babu kashedi tsakanina da ke. Daga haka ta sa kai ta fice daga ɗakin yayin da ta tafi ta bar zuciya da ƙwaƙwalwar Farin cikin ruɗani da tunanin makomar rayuwarta. Tsaki ta yi kana cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, an gaya miki saboda ke nake fitowa? Eh, saboda ke nake fita saboda ina tunanin hanyar da zan ɗaiɗaita mugun nufinki. Insha Allahu sai na lalata duk wani burinki. Ta faɗa tana bin ƙofar da wani mugun kallo kamar Ummin na gurin. Fitowa ta yi kai tsaye ta nufi ɗakin Abban Tsakiya, da shigarta ta durƙusa a gaban gadonsa tana kallon fuskarsa da ba ta da maraba da fuskar mamaci. Duk da cewa bacci yake, amma ko da ido biyun yake idanunsa kawai za ka gani a tsaye. Babu wani da yake da tabbacin yana kallon komai ko kuma yana ji. Cikin rawar murya ta shiga magana a hankali, Abba, don Allah ka tashi, kar ka bari abin da nake hasashe ya tabbata. Samun lafiyarka shi ne zai hana mummunar ƙaddarata tasiri cikin rayuwata. Saboda kai ɗin za ka iya zama wata babbar shaida a gare ni. Ji ta yi kamar ana yi mata raɗa, wanda kuma ta tabbatar da cewa zuciyarta ce ke sanar da ita abin da yake gaskiya. Farin, tashin Abbanki ba shi ne zai hana ƙaddararki faruwa ba, domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya riga ya zana miki rayuwarki tun kina cikin mahaifiyarki. Don haka babu wani abu da ya isa hana faruwar abin da Allah ya rubuta miki. Domin ita rayuwa ƙaddara ce, kuma kowa da yadda take zuwar masa. Wani mai kyau, wani akasin haka, don haka ki rarrashi zuciyarki.
Ki zama mai haƙuri da ɗaukar ƙaddara a duk inda ta zo miki. Wataƙila Ubangiji ya yi miki kyakkyawan sakamako ta dalilin hakan. Don haka ki sa a ranki cewa ko Abban tsakiya ya tashi ko bai tashi ba, dole sai abin da Allah ya ƙaddara faruwarsa ya faru. Dafe saitin zuciyar da take mata wannan kyakkyawan tunin ta yi tare da share hawayenta da kuma ɗaukar aniyar bin umarnin kyakkyawar zuciyarta. Addu'o'i ta yi wa Abba kamar yadda take masa a duk lokacin da ta shigo wajensa. Miƙewa ta yi cikin ƙarfafawa kanta gwiwa ta fito daga ɗakin. Dada ta dubi Yadikko ta ce, ni kam yau Farin ko ba za ta Islamiyya ba ne? Yadikko ta ɓantari goronta kana ta ce, kin san dai babu abin da zai hana Maryama zuwa makaranta. Saukar haddarsu fa saura sati 2. Farin da ke shigowa falon sanye da kayan makaranta ta ce, wato Yadikko idan ba na kusa gulmata kike ko? Ina shigowa sunana na fara ji kin ambata. Dada ta ce, kin ga ni ba na son yawan magana, wuce ki tafi. Tura baki ta yi kana ta dubi sashin da ɗakin Yaya Karime yake ta ce, ai ni kika iya sawa ido bayan ga wata nan a gabanki tunda ta yi tata saukar ta daina zuwa, ta sallama karatun, sai ni da nake zuwa ban daina ba. Yadikko ta ce, i na ji. Ta ce, yi na ji ikon Allah. Ni da kaina kika ji na ce ba kya son zuwa makaranta don neman fitina za ki tasa ni gaba na mita. Kuma ita Karimatun da kike neman ta da magana kin san ko a banza tunda kin san aurenta za a yi. Dada ta ce shi ya sa suke faɗa da Kariman saboda rainin da ta yi mata kamar wata saƙuwarta. Tura baki ta yi kana ta yi gaba. A hankali yake saukowa daga upstairs, taku yake mai cike da natsuwa tamkar wani ɗawisu ko sarkin da ke ji da tsantsar mulki. Fuskar nan tasa kamar kullum babu alamar fara'a, ɗan tsayawa ya yi tare da bin mutanen da ke falon da kallo. Zuciyarsa a ƙuntace take da wannan muƙamin da aka ba shi. Irin wannan yake gudu, wato abin da zai iya shiga cikin lamarin aikin shi. Ga kuma haushin yadda zai dinga shiga cikin mutane kuma garuruwa jiha-jiha don yin yawon da'awa. Shi kam Allah ya sani yana matuƙar gaba da duk abin da zai shiga cikin lokacinsa. Tabbas yana farin ciki idan aka ce yau sun samu ƙaruwa cikin addininsu, to amma surutu da faɗe-faɗen ne zai zama aiki a gurinsa. Sai dai babu yanda ya iya tunda hakan shi ne burin iyayensa a kansa, kuma shi ma yana kwaɗayin ladan da zai samu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.